Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan rana ta Juma'a mai albarka. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. A yan uwa masu daraja, a yau da yardan Allah za mu kawo muku wata addu'a ce mai tasiri wadda tana daga cikin addu'o'i da aka samo ruwaya daga annabin Allah, wato Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Ga duk wanda yake karanta Alkur'ani mai girma zai ji kissan Annabi Yunus, kuma zai ga cewa Annabi Yunus yana daga cikin annabawan da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko. Kuma akwai shahararren kissansa da Alkur'ani ya kawo a lokacin da yake fi zulmati thalatha, wato dubbai guda uku. Kissa ne mai faɗi, ba za mu faɗa ba saboda kada bidiyon mai tsawo, amma darasin za mu kawo shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa falola kana minal musabbihin, ba don ya kasance cikin masu tasbihi ba. Annabi Yunus a lokacin da ya samu kanshi a cikin wannan yanayi na duhu guda uku, duhun ruwa, duhun cikin kifi, ga duhun dare, me ya yi ta tasbihi ne yana roƙon Allah. To akwai ruwa, akwai addu'a da ake nasabtawa, ake ganin wannan addu'an Annabi Yunus ya roƙi Allah da shi, kuma Allah ya karɓi addu'ansa. To wannan channel mai albarka muka ga cewa ya kamata mu sanar da al'umma wannan addu'a, saboda ya zama da cewa kowa ya amfana, ya yi wannan addu'a ya amfana da ita. Addu'an ana yin ta ne akan kowace irin buƙata ta halas. Kana neman aure ne, baka da abin yin auren, ko kuwa kina neman miji ne bai samu ba, ko a'a mata kake nema baka samu ba. Shin kana son ci gaba a ɓangaren kasuwancinka ne, ko a'a ci gaba a wurin aikinka? Ma'ana dai duk wata buƙata ta halas wanda Allah ya halatta za ka iya nema a wurinsa, za ka iya amfani da wannan addu'a, kuma da yardan Allah za a dace, za a ga tasirinsa. Kuma idan ka karanta addu'an ka ji ma'anonin da ke ciki, to za ka san addu'a ne mai matuƙar tasiri. Kai muna roƙon arzikinku da ku duba da ƙasan wannan bidiyo, za ka ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, ku danna mana wannan subscribe, sannan za ka ga alaman ƙararrawa, ku danna mana. Kar ku manta ku danna mana like, lalle hakan na ƙarfafa mu. Danna subscribe kyauta ne kuma yana taimakawa. In dai ka mana subscribe, muna sanya sabon bidiyo mai amfani a sanar da kai. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kai tsaye ya addu'an take. A ga addu'ar kamar haka. A Bismillahir rahmanir rahim. Ya Rab, Allahumma inni as'aluka bi asma'ikal husna wa la'ala'ikal ulya, wa as'aluka ya Allahu ya Allah, ya Kabiru ya Jalilu, ya Hannanu ya Mannan, ya Fardu ya Da'imu ya Wutru ya Ahad, ya Samad ya Allah, la ilaha illa anta, as'aluka bila ilaha illa anta an tusalli ala Muhammadin wa ali Muhammad, wa an taghfir dhunubi wa an tuharrim jasadi ala nar. Allahumma innaka qulta fi kitabikal munazzil ala Musa alla turaddu as-sa'ilina an abwabikum wa nahnu ala babika fala turaddana. Allahumma innaka qulta fi kitabika munazzil ala nabiyyika Musa an nigfiru lizzalimin wa nahnu zalimuna ala babik faghfir lana. Allahumma innaka fi kitabika munazzili ala Musa ibn Imran an itaqu arqaba wa nahnu abiduka fa'tiqna minan nar. Wato addu'a mai tsananin tasiri kenan.
Idan kan la'akari da sigan da yake cikin addu'an, za ga addu'a ce mai tasiri, kuma ga gafaran zunubi, ga ɗoyatawa daga wuta, ga kuma samun biyan buƙata. Saboda haka 'yan uwa, ina fata za ku ji daɗin wannan addu'a ta annabin Allah, Annabi Yunus bin Mata, kuma za mu riƙa karanta ta domin neman biyan bukatocinmu. Da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryen Alwahada African TV. Kar ku manta ku yi liking, ku yi share, sannan ba ku mana subscribe, ku danna mana subscribe. Mun gode, ku kasance cikin ƙoshin lafiya.